إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا daren uku ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1448. Ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi bayanil Mahajja lil Imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 106. Muna ƙarƙashin hadisu Ka'ab bin Ujra radiyallahu an, inda yake bayani cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam فقلنا قد عرفنا كيف نسلم عليك، فكيف نصلي عليك؟ فقال: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Mun tsaya da dai inda yake cewa innaka hamidun majid, bacin bayani da yayi cewa wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya fito musu, ya zo musu, suka ce ya Rasulullah, mun san yadda muke maka sallama, abin nufi fit tashahhud, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh, to yaya za mu yi maka salati? To shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yayi bayanin wannan siga min siyaghi salah. Wannan siga ce daga cikin sigogi na nau'ikan salati ga shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, cewa ku ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, cewa Allah ka ci gaba da yin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kuma ga iyalansa kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, domin kai ne Hamid wanda yake abin yawan godewa da yabawa sakamakon siffantuwarsa da sifofi na yabo da godiya gare shi subhanahu wa ta'ala. Majid, kuma kai ne wanda kake abin kaiwa mutuƙa wajen girmamawa saboda abin da kake da shi na yawan alkhairi ga ainihin bayinka, ga ainihin halittunka. To sai aka cike A wannan at-talab din nema na yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da sunan Allah Al-Hamid da kuma sunan Allah Al-Majid. Saboda salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda ya gabata, shine yabo da Allah yake yi ga manzon Allah din sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya ƙunshi girmamawa da kambabawa da kuma ɗaukaka matsayi. Domin dukkan ma'anonin da malamai suka ba wa as-salatu, to zaka ga duk yana komawa ne zuwa ga mai girmamawa da yabo da kambaba matsayi. Cikin ma'anonin da malamai suka ba wa as-salatu wanda duk ya gabata, kamar yadda Abul Faraj Ibn al-Jawzi rahimahullah ya ambata a littafinsa mai suna Nuzhatul A'yunin Nawazir, Nuzhatul A'yunin Nawazir, wajen ma'anar as-salatu ya zo wajen ma'anoni 10 a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, yadda malamai suka tattauna wajen bashi ma'ana. To idan ka koma za ka ga duk abin da yana komawa ne zuwa ga me bayyana matsayi da bayyana girma da ɗaukakuwar daraja na shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Har ma irin su as-Suhaili, kamar yadda ya gabata a littafinsa Nata'ijul Fikr da littafinsa Ar-Rawdul Unuf, wajen bayyana mai ake nufi da as-salatu din, ya tafi akan cewa shine al-hunu wal atf, wato tausasawa da nuna jin kai da tausayi. To shi ma wannan yana bayuwa zuwa ga me? Zuwa ga girmamawar da yabawa da ja a jika, domin shine abin da tausasawa yake hukuntawa, wanda Ibnu Hisham shi ma ya zaɓi wannan a littafinsa Mughnil Labib, haka Ibn Qayyim shi ma ya zaɓi haka a littafinsa Bada'i'ul Fawaid. Bacin ya tafi a littafinsa Jila'ul Afham kan cewa ma'ana salati fil lugha addu'a. To wannan sai yake nuna maka kan cewa laqad taraja'a an dhalik, tunda Bada'i'ul Fawaid shine littafin da ya rubuta bayan ya rubuta Jila'ul Afham. Shi yasa ma za ka ga cikin Bada'i'ul Fawaid din yakan yi nuni a wurare daban-daban zuwa ga littafin sa Jila'ul Afham. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, yanda yayi raddin maganar bi quwwa da ƙarfi wajen nuna cewa as-salatu din shine al-ataf wal hunu. To duk da haka da yana ɗaukan dai addu'a din kuma, saboda neman al-hunu din wal ataf ta wata hanya, ta hanyar dai addu'a din ne, ta hanyar addu'a din nema da roƙo shine mai addu'a ne. To kaga duk da yana komawa ta fuskar tawabi' da lawazim da thamarat, shine abin da ya shafi addu'a din kenan. To tunda abu ne wanda ya ƙunshi yabo da girmamawa da kambama matsayi da ake nema wajen Allah subhanahu wata'ala na ya ci gaba da wanzar da haka din ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to sai ya dace a rufe neman da ainihin wani suna daga cikin sunaye na Allah subhanahu wata'ala wanda yake nuni akan abin da ake nema din. To shi yasa sai aka ce innaka hamidun majid, domin kai ne Allah hamid, wanda yake abin yawan yabawa, abin yawan godewa, ko kuma mai yawan yabawa ga bayinsa, mai yawan kuma godiya ga bayinsa. In muka ɗauke shi cewa ala wazn fa'il bi ma'anar fa'il kamar yadda ya gabata, in muka ɗauke shi kuma ala wazn fa'il bi ma'anar maf'ul, zai zanto wanda ya cancanci yabawa da kambaba wato ainihin matsayinsa saboda abin da ya siffanta Na sifofi manya-manya. Sannan majid shi ma yana nuna abin da ya shafi zantowar Allah subhanahu wata'ala, siffantuwarsa da girma da ainihin ɗaukakuwa da kuma yawan alkhairinsa da yawan zar ga ainihin bayinsa. To da haka subhanahu wata'ala ya zanto daga cikin sunayensa shine mai almajid. Almajid, an gane da kyau, saboda shine yake da alkibriya, kamar yadda ya ce walahul kibriya'u fis samawati wal ard wa huwa al-azizul Hakim. Kuma kamar yadda ya tabbata a Sunanu Abi Dawud da waninsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin addu'a ke cewa subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. To da haka Allah shine al-majid. To wannan shi ya bayu shi kansa Alqur'ani, saboda littafi ne wanda yake mai girma kuma wanda yake tattare da yawan alkhairi. To shi ma sai Allah ya kirawo shi da al-majid. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Qaf wal qur'anil majid, daga al-majd. To wannan shi ya bayu aka ce innaka hamidun majid, nuni akan cewa duk yayin da zaka roki Allah subhanahu wataala kan wani abu, to sai ka rufe roƙon naka da suna na Allah daga cikin sunawansa wanda yake nuni akan abin da kake roƙa ne. Idan kana neman arziki wajen Allah subhanahu wataala, to sai ka rufe da sunan Allah wanda ya ƙunshi cewa Allah shine mai yawan azurtawa, kamar yadda Allah ya faɗa game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam cewa qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Cewa Allah ka azurta mu domin kai ne mafi alkhairi masu azurtawa. Haka idan rahamar Allah kake nema, to sai ka cike neman naka da suna na Allah wanda yake nunin rahama ne, kamar yadda ya ce wa qur rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Ka ce ya Allah Ubangiji na, ka gafarta min, ka yi min rahama, domin kai ne mafi alkhairin masu yin rahama. Shi yasa za mu ga Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, yayin da ya shiga cikin yanayi na rashin lafiya, ya fuskanci abubuwa na ƙalubale na matsaloli, to sai zanto a yanayin yana buƙatar rahamar Allah subhanahu wata'ala, da haka sai ya yi roƙo. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru, sai ce wa anta arhamur rahimin. Ya Allah Ubangiji na, tuna Annabi Ayyub lokacin da ya kira Allah ubangijinsa cewa lallai cuta ta shafe ni matsananciya, kuma Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. To haka in nema kai wani abu kake nema Allah ya baka, to nan ma sai ka cike neman naka da suna na Allah wanda yake nuni akan bayarwa, kamar yadda Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam yake cewa qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani wani mulki wanda bai dacewa ga wani bayana, domin kai ne mai yawan bayarwa. Haka kamar yadda ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah ka ba mu daga gare ka wata rahama ta musamman, domin kai ne mai yawan bayarwa. An gane da kyau? To haka za mu ga faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa qad iftaraina 'ala Allahi kadhiba in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha wama yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Kaga rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin.
Ya Allah Ubangijinmu, ka yi buɗi, ka ba mu nasara tsakaninmu da waɗannan mutane wanda mutanenmu ne, ta hanyar tabbatar da abin da yake na gaskiya, kai ne mafi alkhairin masu yin buɗi. To kaga nan buɗi ake nema, sai aka kawo wato ainihin abin da yake nuni gare shi, shine qadiftarena ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum. To haka zaka ga abin yake ta ainihin tafiya. Kuma haka in muka duba hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, haka za mu gani kamar hadisu Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu an, wanda ya zo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya koya masa cewa ya rinka addu'a cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Kaga cewa na zalunci kaina zalunci mai yawa, to ya Allah ka gafarta min wata gafara daga wurinka kuma ka ji kaina, domin kai ne mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Haka za mu ga Annabi Musa, qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ubangijina, na zalunci kaina, ka gafarta mini, faghfara la. Nan take sai Allah ya gafarta masa, domin Allah shine mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Haka za mu ga hadisu Abdullah bin Umar wanda yake a Sunani Abi Dawud da Jami'ut Tirmizi da Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah. Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma yake cewa mun kasance muna kidayawa a zama ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi yake yi a majalisi, sai mai kida yana cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, so 100. Ya Allah Ubangiji na, ka gafarta maka, karɓi tubana, domin kai ne mai yawan karɓan tuba kuma mai yawan jinkai. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, so 100 a zama ɗaya. Innaka antat tawwabur rahim. A wannan ruwayar sai ya zo da ar-rahim kamar yadda yake asnanu Abi Dawud da Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah. Amma a Jami'ut Tirmizi a Kitabud Da'awat sai zo da innaka antal ainihin innaka rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur, sai zo da al-ghafur. An gane kaga rabbi ghfirli, ya Ubangiji na ka gafarta mini, shine sunan mai al-ghafur, wa tub alayya shine sunan mai at-tawwab ya fito ciki. To dukka kuma ruwayoyi ne tabbatattu, kuma suna nuni ne zuwa ga wato ainihin tabbata karɓar tuba ɗin da gafara, domin ana karɓar tuban ne ana yin gafara a sakamakon mai sunan Allah ɗin mai na Ar-Rahim, mai jin kai ɗin. Jin kan Allah ne zai kawo ya gafarta ma, jin kan Allah ne zai kawo mai ya karɓi tubanka. Shi yasa innaka antat tawwabur rahim da innaka antat tawwabul ghafur diya ainihin tabbata. Haka kuma ya zo min hadisi rajulin min as-sahaba wa huwa min al-ansar aidan, as-sunan al-kubra lil Imam an-nasa'i da al-musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah yana faɗin wannan rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur, yana faɗin wannan. A shashin wasu turuq ma ya zo akan cewa salatu duha ne, salatu duha. A shashin wasu turuq kuma ya zo akan cewa daga Aisha ce radiyallahu anha, amma abin da yafi zama daidai shine wannan rajulun min as-sahaba ne. To wannan kaga abin da yake karantar da mu shine la'akari wato ainihin da amfani da suna na Allah kan abin da kake nema na buƙata. Duk abin da kake nema to sai ka nemi wani suna daga cikin sunaye na Allah subhanahu wataala wanda ya dace da abin da kake nema, sai ka yi amfani da shi. Ya Allah gafarta min domin kai ne mai yawan gafara. Ya Allah azurta ni domin kai ne mai yawan azurtawa. An gane da kyau? Yawa. Ya Allah ba ni ilimi domin kai ne mai ilimi. Shi yasa mala'iku suka ce mai qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Kaga sai suka kasu na Allah mai al-alim domin nuna cewa Allah ya sanar da su shine wanda yake wato ainihin mai ilimi din. To shine abin da faɗin Allah yake nuni zuwa gare shi cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malu. To wannan shine abin da ya bayu cewa kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan a takeice kenan, an fahimta? Allahumma barik ala Muhammadin, kuma ya Allah ka ci gaba da sanya albarka ala Muhammadin ga annai Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma kamar yadda ya gabata shine ya Allah. An gane da kyau, wannan mimun din wato ta canji ya'un na ya Allah, sai a ce Allahumma. Shi yasa ba a cewa ya Allahumma, ba a faɗan haka, sai dai an zo fassara sai a ce ya Allah, saboda Allahumma ɗin tana nuna sunan Allahu ne. Ai za mu ga cewa Allahu, kaga sunan Allah ya fito ga ma, wadda wannan ma ɗin zai zanto harfa ne guda biyu, mimun ne guda biyu, sai aka yi idghamun ɗaya cikin ɗaya, wanda wani sai ba aka samu mai at-tashdid, sai zanto Allahumma. To wannan harfan guda biyu na mimun guda biyu su suka canji kuma harfun nida da yake cikin ya Allah, wannan ya'un din da kuma alif din, sai zanto wannan harfa biyu sun canji mai wancan harufa din guda biyu. Maimakon a ce ya Allah sai a ce Allahumma, sai ka ce ya Allah. Da haka ba za ka ce ya Allahumma ba, sai dai a darura shi'iriyya, wato ainihin alarura ta waƙa, kamar yadda Ibn Malik yake faɗa cikin Alfiya cewa wal aktharu Allahumma bit ta'widi wa shadda yallahumma fi qaridi. Wal aktharu Allahumma bit ta'widi, an gane da kyau, wa shadda yallahumma fi qaridi. To an samu shududi a waƙa sai a ce yallahumma, kamar yadda wani yake cewa inni idza ma hadathun alamma aqulu yallahumma yallahumma. Kaga wannan darura ce shi'iriya, amma in ba haka ba bai halatta, sai dai ka ce mai Allahumma. An gane da kyau? To shine barik ala Muhammadin, ka ci gaba da sanya albarka ala Muhammadin ga annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Barik wannan fi'il amr ne littalab, dan nema. An gane da kyau, daga ainihin baraka yubariku mubarakan wa mubarikan. An gane da kyau? To shine in nema ne sai a ce barik, Allah ka ci gaba da sanya albarka ala Muhammadin ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daga ainihin albarakatu ne, albarakatu. Idan aka ce albarakatu shine muke cewa mai albarka. To ita albarakatu tana nuni akan athabatu wal istiqraru ma'a an-nama'i waz-ziyada. Tana nuna tabbatuwar abu da zamansa dindindin tare da haɓakarsa da kuma ƙaruwarsa. Ma'ana abu ya tabbata kuma ya ci gaba da haɓaka yana ƙaruwa, to wannan shine mai albarakatu. Shi yasa Ar-Ragibul Asfahani a littafinsa Mufradatu Gharibul Qur'an yake cewa ita albaraka shine thubutul khairil ilahi fi shay, wato tabbatar alkhairi na Allah subhanahu wataala cikin abu. To wannan shi ake kira da albarka. Wato wani abu da ka tabbata a kansa na alkhairi da Allah ya yarda da shi yake son sa, kuma kake samun haɓaka da ci gaba cikin abin, to.
To a nan sai a ce wane ya samu albarka. Wato an san ka da neman ilimi tsawon shekaru, sai ya zanto baka gushe ba kuma kana ci gaba da neman ilimin, kuma ilimin yana karuwa, yana bunƙasa, sai a ce wani ai ya samu albarkar karatu. Wannan a yare na masu addini kenan, a mahanga ta shari'a. Amma a yaren 'yan duniya, cewa wani ya samu albarkar karatu shine a ga yana tirandi. 'Yan siyasa, sarakunan gargajiya, masu kuɗin gari suna yayinsa, ana hasko tibinansa da hotunansa da kilif-kilif nasa, ana buɗe masa ƙofar mota da babbar riga. To wani ai ya ɗaukaka, ya samu albarka. To nan ba shi ba ne ma'auni. Ma'auni cewa ka samu albarka shine a ga ka tabbata cikin neman ilimin, kuma ilimin naka yana ƙaruwa, kuma shine a gabanka, kuma ayyukanka na biyayya ga Allah suna ƙaruwa. To wannan shine albarka. Ko da kuwa ka fi kowa talauci a cikin al'ummar da yake zaune a cikinta, to kai ne mai albarka. Amma in dai babu ilimi sai propaganda da ruɗu, kuma ga harkar saƙo da harkar jagaliya da harkar bin 'yan duniya a tara abin duniya, har ma mutum ya waye gari 'yan duniya yake kwaikwaya, ba wai mutanen Allah ba su suke birge shi, to kaga wannan ai ba albarka ba ce. An gani? Kawai shuhura ce muzayyafa, dan wani yayi ne kawai dan wani lokaci. Shi yasa za ka ga an zo lokacin da za a daina yayi mutum kuma yana nan amma an daina jinsa. To shi kuma ilimi ana daina yayinsa? Ba a daina yayinsa. Bambancin ilimi da shuhura ke. Shi yasa sa al-Imam Malik ibn Anas ai a lokacin sa akwai malami, su aka sani ma, ba a san sa al-Imam Malik ibn Anas ba, amma yanzu ina ambaton su, tarihi ma ya riga ya manta da su. Amma su al-Imam Malik din sun da ilimi suka rayu a kansa, suka ba da shi, ga shi yanzu ambaton su yana nan. Saboda shi ilimi ba a yayinsa, domin tare yake da musulunci. Shi kuma addinin musulunci yana nan ila an taquma as-sa'a. To da haka ilimi ma kuma shi ma yana nan, ana ci gaba da bukatarsa da neman sa, sabanin shuhura muzayyafa. Shi yasa su magabata za ga suna mai da hankali ne ma kan mai shuhratul ilm, wato wanda ya san ilimi, ba wanda ya shahara a gari ba wajen gama garin mutane cewa an san shi malamin gari, su ne manyan malami. A'a, wanda ya san me yake. Da haka za mu ga al-Imam Malik ibn Anas, kamar yadda al-Fasawi ya kawo a littafinsa al-Ma'rifatu wat-Tarikh bi isnadin hasan, yake cewa na riski mutum 70 a Madina, duk malamai ne sun shahara, amma ce ba na karɓan ilimi a wurinsu, in ji al-Imam Malik ibn Anas Abu Abdullah. Sai dai idan az-Zuhri ya zo daga Ash-Sham, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, to sai mu je wajen sa mu karɓi ilimi. Ce a lokacin yana matashi. To shine Az-Zahabi a Siyaru A'lamin Nubala da Tarihu Islam yake cewa a lokacin ma az-Zuhri ai ya zama dattijo, sai dai ta iya yiwa yana rina gashin sa ne. Da haka al-Imam Malik bai ga alamun tsufa tare da shi ba, sai ya ɗauka cewa matashi, amma a lokacin ma ya kai matsayin kahal. To haka in muka ɗauki muqaddimatu sahihi Muslim, za mu ga Abdullah ibn Zakwan Abu Zinad ya ce na riski mutum 100 a Madina, duk sun shahara malamai ne, inda zaka ba su dukiya ma to za su tsare maka ita. Kaga sabanin na yau kuma, su akan dukiyar ake rigima. To amma su wannan suna da nagarta ma in ka ba su amanar kuɗi ba za su ci ba. Yace amma ba za a karɓi ilimi a wurinsu ba, saboda laisu ahlan li an yu'khadha anhumul ilma. To wannan shine abin da yake faruwa. To da haka albarka haka take, ana samun wannan albarkar ne ta fuskar aiki da ilimi da neman yarda Allah subhanahu wataala. Shine Allahumma barik ala Muhammad. To da haka za mu ga ita albarakatu, za mu ga takan zo wani lokaci a fuskar mai ismul mafa'ul, abin da aka zuba wa albarka ne. Wani lokaci kuma takan zo a matsayin mai fa'ala, an gane da kyau. Wani lokaci kuma za mu ga dilalat nata takan zo kuma a matsayin mai mabaniyun lil majhul. Wani lokaci kuma za mu ga ta zo bisigatul jam', To kaga wannan duk nuna wato ainihin fadinta da kuma yalwarta. Allah yake cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litundhira ummal qura wa man hawlaha walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafizun. Kaga mubarakun, ai kaga ismul maf'ul ne na baraka yubariku. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Kaga mubarakun kenan, wanda aka sanya wa albarka din. Annabi Isa shi ma haka ya ce, ai waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah ya sanya ni mubarakan, duk inda nake ina tattare da albarka mai tarin yawa. Mubarakan wannan lidilala ala al-kaffar, wato albarka mai tarin yawa daga baraka yubariku. To ba za ka ce mabaruk ba, mabaruk wannan kuskure da fil lugha. Kaga mabaruk zai zama daga baraka yabruku, baraka yabruku fa huwa mabrukun. Sai dai ka ce mubarak, sai zanto baraka yubariku fa huwa mubarak, wanda aka sanya wa albarka din kenan. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid. Kaga ruwa ya zama ma'an mubarakan saboda abin da yake haifarwa na alkhairi mai yawa. Ya tsirar da shuka, wannan shukar ta zama abinci, ayi kaza ayi kaza, kuma haka ya ƙara da ma wasu abubuwa na amfani. To da haka shi yasa sai Allah ya ce masa mai wato ainihin mubarakan. Ko kuma a'a ya zanto ala wazani fa'ala, abin nufi ya sanya albarka ɗin, kamar yadda ya ce waje ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ili. Kaga wa baraka ma'ana ya sanya albarka a cikin ita ƙasa ɗin, da haka ta zanto bisa yadda take fitar da abubuwa na amfani na kayan alkhairi. Ko kuma wani lokaci ya zanto mabaniyun lil majhul, domin nuna gamewa da kaiwa mutuƙa wajen ita albarka ne. An gane da kyau? Kamar yadda ya ce falamma jaa hanudiya an burika man fin nari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Kaga an burika, kaga wannan mabaniyun lil majhul, daga ainihin albarka, nuna mai gamewa da kuma ainihin tarin wato ainihin ita albarka ne. An gane da kyau? Wani lokaci kuma sai ya zo da siga ta fi'ili wanda yake madi kuma binunil jam'i, binunil jam'i lil azama, domin nuna girman ita albarka ne. Kamar yadda ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kamar yadda ya ce wal Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Kaga barakna fiha. Kamar inda ya ce waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layali wa ayyaman aminin. Kaga barakana, wannan kaga nuna kaiwa mutuka, ma'ana mun yi albarka a wurin, nuna cewa albarkar ta game ta kai mataki na me wato ainihin na kololuwa. Wani lokaci kuma ko ya zo alama zani tafa'ala, tafa'ala wato nuna wato ainihin cikar shi Allah da ainihin kaiwarsa mutuƙa wajen tattaruwa Da ababai na albarka, ta yadda yake sanya albarkar ga bayinsa ta fuskar da ba ta iya ƙididdigwa, ba ta iya lissafuwa. Tafa'ala kaman tabarakal ladhi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakal ladhi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Tabarakal ladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa tabarakal ladhi lahu mulku as-samawati wal ard wama bainahuma wa indahu ilmu as-sa'a wa ilayhi turja'un. Wa tabaraka, tabaraka ko fa tabaraka. Thumma ja'alna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Domin nuna maka cewa samun haihuwa albarka ce. Da haka sai Allah ya cike da cewa fatabarakallahu. In ma akwai wani wanda yake mai halitta, to Allah gaba yake ci subhanahu wataala. An gane da kyau? To shi yasa wani wurin kuma sai ya kawo ainihin albarka din bisigatul jam domin nuna yawaituwa. An gane ba? Kamar inda ya ce qalu ata'jabina min amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidum majid. Da inda ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Lafatahna, da a ce mutanen alƙaryu za su yi imani su kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, to da mun buɗe musu albarkatoci sama da ƙasa. Kaga an ce barakatin, albarkatoci, nuna me? Wato yawa da tarin yawan albarkatu din. Shi yasa ma ya zo a qira'a ta Abdullah ibn Amir shami da qira'a ta al-Imam Abu Ja'far al-Madani, kuma ruwayatu Ruwais an Yaqub, cewa la fattahana alayhi bitashdid, la fattahana alayhi, ai da mun bubbude musu kofofi na albarkatu. Akwai bambanci da mun buɗe da kuma da mun bubbude musu. Wannan ne yafi girma? Kaga da mun bubbude musu yana nuna mai yawa. To shi yasa barakatin ta zo bisa wannan kira'a ne. Wurare uku suka karanta da haka. Wuri na farko suratul an'am, ina gani aya ta 44, cewa falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Kaga fatahna alaihim, to Ibnu Amir da Abu Ja'far da Ruwais an Yaqub fatahna. Sai wuri na biyu shine nan suratul a'raf, ina gani aya ta 96. Sai kuma wuri na uku suratul qamar, ina gani aya ta 11. Mun gane ba? Aya ta 11 wace aya ce kenan? Eh, na'am, yawa, fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir. To kaga nan sai su karanta da fa fatahna, Ibnu Amir da shi Abu Ja'far da Yaqub bitta shadid. Amma sauran wurin da ya zo, to gaba ɗaya su al-qurra'ul ashara sun haɗu akan me? Bitta khafif, wato karanta shi kawai da sassauci, biduni tashadidin, ba tare da wato ainihin ƙarfafawa ba da shaddadawa. Irin su walau fatahana alaihim baban minas sama'i lazallu fihi fazallu fihi ya'ruju, walau fatahana alaihim baban minas sama'i fazallu fihi ya'ruju. To kaga nan duk sun karanta da bit takhfif. An gane da kyau? Sai kuma can ina gani suratul anbiya, hatta idza futihat Ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilu. To Ibn Amir da shi Abu Ja'far da Yaqub sun karanta da hatta idza futtihat bitashdid. To kuma sai irin suratul Zumar, ina gani wasiqal ladina kafaru futihat abwabiha, da kuma wasiqal ladina taqaw wa futihat abwabuha. Farko futihat abwabuha, na biyu kuma game da masu tsoron Allah wa futihat abwabuha. To Ibnu Amir da Abu Amr al-Basri da Ibnu Kathir da Nafi' da Abu Ja'far da Yaqub, mutum nawa kenan? Shida sun karanta bit tashdid, futtihat abwabuha wa futtihat abwabuha. Kaga wannan din nuna mai al mubalagha. To wannan shine abin da ake nufi da abin da ya shafi wato ainihin albarka. Shine Allahumma barik ala Muhammadin. Allah ka ci gaba da sanya albarka ala Muhammadin, ga annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa ala ali Muhammadin, kuma haka ga iyalan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Iyalan annabi Muhammad ana nufin su ne wanda sadaka ta haramta gare su. Mun gane ba? Banu Hashim, kamar yadda ya gabata hadisu Zaid bin Arqam fi sahih Muslim. Kaga alul Abbas, alu Aqil, alu Ja'far, alu Ali. Wasu sukan kara da alul Harith. An gane da kyau? To sai matansa kuma, wanda wannan shine zance mafi inganci. Su ne iyalan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sabanin wanda suke ganin cewa ana nufin duk wani mai tsoron Allah, ana nufin al'ummarsa. An gane da kyau? Wanda shi al'allamatun Nawawi a al-Minhaj fi sharhi sahih Muslim da al-Azhari a littafinsa Ma'anil Qira'at, su sun tafi akan cewa ali Muhammad ana nufin mai ummatuhu, atiba'uhu, al'ummarsa. Duk da al din yakan zo da wannan ma'ana din, amma dai a nan kamar yadda ya gabata ana nufin mai su waɗannan bangarori guda biyu, wanda mu yi bayani mai tsayi akan wannan. Ina gani a zaman mu na nawa ne? Zaman mu na huɗu ko? Mu yi magana mai tsayi akai. To alu ya gabata, wasu suna gani alu asalinsa mai ahal, wasu kuma suna gani alu asalinsa mai Awal. Shine ash-Shatibi a Hirzul Amani Wajhu Tahani yayi nuni zuwa ga cewa fa ibdaluhu min hamzatin ha'u nasluha wa qad qala ba'd an-nas min wawi nubdila. To kaga wa ala ali sai ya zanto mai ahlu kenan, shine abin da Sibawi ya tafi akai. Wasu kuma suka ce alu din asalin sa Awal. To tunda harafin farko wannan hamza din ta samu fataha, wawun din da ya biyo bayan ta kuma ya samu at-tahrik, motsi, a ce Awal, to dole kuwa a canja shi. An gane ba? To wajen canjawar ya danganta, idan harafin farko fataha ya samu, to wawun din sai a canja shi da me? Da alif. Kaga shine sai kuma mai al, Awal, al. An gane da kyau ba? Idan kuma kasara ne ya samu, sai a canja shi da mai? Da ya'un, sai a ce il. An gane ba? Idan kuma damma ya samu, kaga sai a yi mai? Sai a canja shi da wawu, sai kuma mai ul. An gane da kyau? To wannan shi yasa suka ce al asalin sa Awal. Yanzu kaman ka ce ainihin qala yaqulu qawlan, to asalin qala ai qawal ne, qawal, qawala. Kaga qafun din ta samu me? Fata harafin farko, shi kuma wannan ya samu me? Motsi shi ma, to dole a canja shi. To da me za a canja tunda harafin farko fataha ya samu da me? Alif.
To maimakon qawal sai a ce me? In aka canja da alif ya zo me? Qala yaqulu qawlan, ka kamar ala din da yaqulu aulan. An gane da kyau? To wannan kenan. Shine wa ala ali Muhammadin kama barakta, kamar yadda ka sanya albarka ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. An gane da kyau ba? Wanda wannan albarka har ta yi na so ta faɗaɗa ta kai inda ta kai. Allah ce wa barakana alaihi wa ala Ishaq wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. An gane da kyau. Ta yi na so ta shafi bayan ta shine tushe na samun albarka, ta yi na so ta shafi Annabi Ismail, ta shafi wato ainihin Ishaq, wanda dalilin wannan wasu suka samu albarka, wasu kuma ba su samu ba. Aka samu muhsinun, aka samu zalimun li nafsihi mubin. To kamar yadda kai sanya albarka, shine waje alli lisana sidiqin fil akhirin. Allah ya sanya harshe na gaskiya ga 'yan bayan ambaton Annabi Ibrahim bai gushewa. To shi ma manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan matsayi. Allah ya riƙe shi a matsayin khalil, wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe shi a matsayin al-khalil, badadi masoyi na kololuwa, al-khulla. Aka ya zo fi sahih Muslim min hadith Jundub bin Abdullah al-Bajali, manzala suna ke cewa inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila. Allah ya riƙe ni khalil kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin mai khalil. To da haka shine kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda ka sanya albarka ga Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Nan ma sai aka rufe da me? Innaka Hamidum Majid, domin kai ne hamid wanda yake abin yabawa da godewa, kuma mai yawan yabawa ga aikin bayi na kirki, kuma majid wanda yake abin girmamawa, mai yawan bayar da kyaututtuka da alkhairi ga ainihin bayinsa subhanahu wataala. To haka muke neman ka ci gaba da sanya wannan albarka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan shine iya ƙarshen shi wannan hadisin dangane da as-salatu Ibrahimiyya. Wannan siga ce min as-siyaq. An gane da kyau ba? Akwai wasu sigogin hatta ta hanyar shi hadisu Ka'ab bin Ujra, wanda daga nan ne a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fada cikin kuskure, kamar yadda yake ya zo a Majmu'ul Fatawa mujallad na 22 shafi na 456, kuma ɗalibinsa shi ma ya bi shi kan wannan kuskuren, Ibn al-Qayyim a littafinsa Jala'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam. Jama'a min al-ulama daga cikin malamai sun faɗakar akan wannan kuskuren da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi da shi ɗalibinsa, cewa sun faɗa wajen kore wannan lafazin da suka yi na abin da ya shafi shi salati ɗin. Daga cikinsa akwai Ibn Rajab a littafinsa Taqrirul Qawa'id wa Tahrirul Fawaid. Haka daga cikinsa akwai Al-Ba'li a littafinsa wato ainihin Al-Ikhtiyarat Fiqhiyya. Sannan daga cikinsu akwai Al-Mardawi a littafinsa Al-Insaf. Sannan daga cikinsu akwai Al-Hafiz Ibn Hajar a littafinsa Fathul Bari, ya bayyana kuskuren da shi Ibn Qayyim ya fada a kai, wanda ya bi malaminsa ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan haka. Kora cewa da suka yi bai zo ba, babu cewar Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wato ambaton sunan Annabi Ibrahim kuma da ambaton me? Aluhu. Kamar yadda ambaton Annabi Muhammad ya zo ta fuskar sunansa da kuma iyalansa. To haka shi ma kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sai suka kore cewa babu wannan kwata-kwata. An gane? Wanda kuma hakan ya zo daga shi wannan hadisu Ka'ab bin Ujra, Ya zo fi Sahih al-Bukhari kamar yadda yake a kitabu Ahadith al-Anbiya. To wani uzuri zaka ba wa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah? A ce abu ya zo a Sahih al-Bukhari kuma kitabu Ahadith al-Anbiya ya kore, kuma ɗalibinsa shi ma ya bi shi akai ya kore. Wani uzuri zaka ba shi an tambaye ka? Na'am, ku nake tambaya. Na'am? Eh? Na'am. Eh? A'a, nusukar da take tare da shi. To ai dukkanin nusakh na Sahih al-Bukhari kuma sun zo da wannan din. Musamman a wancan lokacin nasu. Eh, sun zo da wannan din. Nusukar da suke amfani da ita. Eh, a gafala. Amma abu a Sahih Bukhari ka kore, kuma ɗalibin ka ma bi ka akan wannan? Na'am. A azzakumullah, me zaka ce? Eh. Na'am. A ba bai ciki. Ai bai ciki. Ai babu wani hadisi da yake mai rauni a Sahih Bukhari ta fuskar matani. A maganar isnadi ne ake kawai. Maganar isnadi ne ko a samu wani wahami kan wani ɗan harafi. Eh, amma dai hadisi ka cokam gashi hadisi dindi babu shi. Na? Eh? Ya ce hafa, a ta zai zama hafa? Ni abin da na ga ya bayu haka ya faru, shi Ibn Qayyim yana da uzuri. Mai uzurinsa? Ya yi takalidanci ga malaminsa, saboda amincewa da yadda da malaminsa malami ne. Kawai tunda ya yi inkari, shi ma kawai sai tafi haka, ba tare da ya yi mai, ya yi bincike ba. Wannan me yake nuna maka kenan? Yana nuna maka duk abin da ka ji malami ya faɗa, duk yadda ka gamsu da malam ka koma kuma. Ashe yasa muke cewa littafi kaza, littafi kaza ne, saboda a koma. Kaga in ka koma za ka gani ka ƙara samun yaƙini. An gane da kyau. Mu ma kuma ka gaya mana ka gani ka ƙara samun yaƙini. Tunda wani abin an karanta sama da shekara 10, ko ƙwaƙwalwa ce za ta haru maka shi. Ta iya wa a samu wahami, ta iya wa kaza da kaza da sauransu. An gane da kyau? Yau tunda inda abu ne yanzu kake zuwa ka nemo shi, ai ba zai baka faɗe shi. Dole sai ka yi inda inda. Ba zai yi ba. To abin da ya bayu shine akwai Al-Bazzar, yana da littafi mai suna Al-A'lamul Aliyya fi manaqibi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Al-A'lamul Aliyya fi manaqib Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. To a ciki ya kawo cewa littafin farko da Ibn Taymiyyah ya fara haddacewa na hadisi shine Al-Jam'u bayna Sahihain na Al-Humaydi. Al-Jam'u bayna Sahihain na Al-Humaydi. Me ma'anar Al-Jam'u bayna Sahihain? Eh? Wato littafin da ya hada hadisan Bukhari da Muslim. To shine littafin da Ibn Taymiyyah ya fara haddacewa. To shi kuma a wannan littafin na Al-Jam'u bayna Sahihaini na Al-Humaydi din, tunda kaga daman jam'u ne, kaga zai ƙunshi mai ikhtisar, takaitawa kan wata ruwaya kawai da wani lafazi, in ba abin da ya bayi ba zuwa ga sai an tattaro kuma ragowar lafaza din ba. Da haka zaka ga sukan shafi al-mukarrarat da sauransu, kamar yadda aka shafi kuma isnadi. To shi wannan Aljam'u bayna sayyidina Al-Humaydi din bai kawo wancan salatin da ya zo da wannan sigar ba. Da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, bai kawo shi ba. To da haka Ibn Taymiyyah ko sai ya dogara da haddasa da littafin Aljam'u bayna Sahihaini, tunda babu shi kuma ya ga ya tattara hadisan Bukhari da Muslim ne, to nan sai sa sai ya kore. Wannan zai iya zama illa kawai zai iya zama shi ne dalili. To ni abin da ni nake gani kenan. An fahimta da kyau? To wannan kenan. To ina gani za mu tsaya tsayawa a nan insha Allah. Ina gani wannan shine zaman mu na nawa kenan akan wannan hadisin na As-Salatu Ibrahimiyya.
Eh, zaman mu na shida kenan ko? To ina gani sai mu takaita haka. Insha Allah rana ita sai mu tashi kala ba'dul ulama. Ko kuma akwai buƙatar mu dan ƙara wani abu na abin da ya shafi hukuncen hukuncen salati. Eh? Musamman daman gashi muna sakacin yin salati din ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna da rauni. To mai yiwa wannan ya taimaka. To ina ganin rana ita in Allah ya ba mu iko sai mu dora akai insha Allah. Wa bihadzal qadri kifaya walhamdulillahi rabbil alamin. Za mu amsa tambayoyi insha Allah kamar yadda muka saba jariyar alal ada, sai kuma a kira sallah insha Allah. Na'am.
Ba za a sa suna mabruk ba.
Eh.
Kamar mubaraka ba.
Eh.
Mabruka, kamar sunan da ake sa mabruka.
Na'am.
Kamar sunan da ake sa mabruka.
Amma baruka bai yi ba ai. In ka ce mabaruka ai kaga daga baraka yabburuku ne. Baraka yabburuku. Mabarukatan. Eh, sai dai ka ce mubarakatan, kamar da ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. To sai dai ka ce mubaraka, ma'ana wadda ake fatan ake neman ta samu albarka. Sai zanto daga baraka yubariku fa huwa mubarak wa mubarakatan. Amma kaga mabaruk wa mabaruka, to ai daga baraka yabburuku ne. An gane ba? Fa huwa mabaruk wa mabaruka. To kaga daga nan aka samu burukul ba'ir, saboda shi raƙumi idan ya sauka da guyoyinsa ayyukan kafa su a ƙasa su kafu. An gane? To da haka wani sai aka ce masa buruk, kamar yadda yake min hadisi Abi Huraira a kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud, cewa idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wal yad'a yadayhi qabla rukubatayhi. Idan ɗayan ku zai tafi zuwa ga sujuda, to kada ya sauke kamar yadda raƙumi yake sauka. Shi raƙumi kaga yakan sauka da guyoyinsa ne, wanda guyoyin nasa kuma suna cikin hannunsa. Haka malaman lugha suka tabbata, irin su al-Azhari a Tahdhibul Lugha, irin su Ibn Sidah al-Muhkam wal Muhit al-A'zam, irin su ainihin Ibn Manzur a Lisan al-Arab. Saboda ka shi hannunsa suna cikin me guyoyinsa. To haka idan ya tashi yana sauka da guya ne. Wasu sai suke ganin iskali, ai to ai kuma muna gani da hannu yake sauka. A abin da ya bayi hannun nasa a cikin guyar sai yake. To wannan shi ya bayi sai suke ganin cewa to ai kama akwai alqalb cikin hadisin. To ai raƙumi kuma mun duba mun ga da me da hannu yake sauka. To maimakon wali ya za a dai, ai wali ya za a kenan rukubatai qabla dai. Akwai alqalb wanda Ibn Qayyim shi ya tafi akan wannan Azadul Ma'ad fi yadi khairul ibad, wanda kuskure ne, saboda shi raƙumi hannunsa a cikin guyar sai yake. Da haka da guyar yake fara sauka, to sai aka ce kuma kai ka saba masa, fala yabruk kama yabrukul ba'iru wal yadha yadayhi qabla rukubatayhi. An gane da kyau? To hadithu Wa'il bin Hujr kuma da yake shi ma a kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud, cewa manzal sallam wada'a rukubatayhi qabla yadayhi, hadisi ne da'if, bai inganta ba, saboda isnada akwai Sharik ibn Abdullah al-Qadi wanda sayyul hifz ne. To kaga ashahid a nan sai aka ce kama yabrukul ba'ir. To kaga mabaruka daga mai kenan? Daga barakan yabruku mabaruka, mubaraka kuma daga baraka yubariku, mubaraka. Ka fahimta da kyau? To wannan shine. Da haka masu larabcin cewa mabaruk, masha Allah mabaruk, a wannan kuskure ne. Sai da ce mubarak. Sai da ce mubarak. Amma in dai kace, in kace mabaruk, ma'ana abin kafawa kenan. An gane ba? To kai kuma kai kana nema masa albarka. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Kaman ya kenan?
Kamar yadda akan yi salati ga manzon Allah.
Eh.
Wasu musamman a wasu hadisin da aka ji da aka zo an fito wani sahabi na.
Eh.
Shin menene hukuncin haka?
Eh.
Yin salati ga wani wanda ba manzon Allah.
A yana magana ne akan kaman yin salati ga wani wanda ba manzo Allah sallallahu alaihi. Idan ya zama na bisa keɓance shi, kaman a ce Aliyu radiyallahu an, sai a ce alaihi salatu wassalam. Abin da yake al'asal, idan batu wanda ya zo dangane da ambatan sunan Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ake cewa sai a ce Allahu azza wa jalla ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan abin da ya danganci kuma sunan manzon Allah sallallahu sai a ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga manzon Allah aziz ne kuma jalil ne, haka ne? Amma ba za ka ce annai Muhammad azza wa jalla ba, ma'a kaunihi azizan wa jalilan. To haka idan an zo ɓangaren sahabbai sai a ce radiyallahu anhu, Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Aliyu radiyallahu anhu. In an zo kuma kan waɗanda suke ba su ba sai a ce rahimahullah ko rahmatullahi alai. Wannan shine al'asar. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ya zama na cewa ala wajhil umum, a bisa fiska ta gamewa, ba wai warewa ba. An gane da kyau? Ka ambaci ma'ana dukkanin sahabbai, Abubakar alaihi salatu, Umar alaihi salatu, haka ragowar sahabban masu ma za ka iya yi musu haka a matsayi na me? Na nema na addu'a, ba tare da keɓance wani ba. An gane da kyau? To wannan babu laifi a kai, saboda Allah ya ce ai huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Kaga a wannan ayar Allah ya tabbatar da yana yin salati ga masu imani. Kuma ya tabbata fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Abdullah bin Abi Aufa, manzala ce Allahumma salli ala ali abi mai Aufa. Kuma ya tabbata hadithu Jabir bin Abdullah al-Ansari a kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, manzala sallallahu alaihi cewa sallallahu alayki wa ala zawjiki, sallallahu alayki wa ala zawjiki. Kaga ya tabbata manzala yayi salati ga waninsa wanda yake kuma ba annabi ba. An gane da kyau? To ya halatta ala wajhil umum ta fuskar nema, ma'ana nema na Allah ya yi wa wani albarka, na Allah ya yaba wani. Shi yasa can alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kaga salawatun, an gane da kyau? To wannan ya halatta ta wannan fiska ne. Duk da yake al'asal shine in an bace sahabi a ce me radiyallahu anhu, wannan shine al'asal. Amma idan yanayi ya bayu na nema da fuskar addu'a a ce sallallahu ala Abubakar, to babu laifi. Haka ragowar sahabai su ma ba tare da keɓancewa ba. Abu na uku, fuska ta uku shine ta fuskar keɓancewa. To wannan shi'ar ne na yan bidi'a, kamar a ce Aliyu sai a ce alaihi salatu wassalam, ya zanto an keɓance shi kaɗai banda ragowar sahabbai. To wannan baya halatta, hanya ce ta yan bidi'a, wannan baya halatta, ya saba wa shiriyar magabata kuma ya saba wa abin da nusus suka ainihin tabbatar. An gane da kyau? Wanda Ibn Kathir a tafsirul Qur'an al-Azim suratul Ahzab da dai ita ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima, yayi magana kan wannan. Kun gane da kyau? Shi yasa za mu ga Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya ma kulla babi akan haka a Sahihul Bukhari, babin da yake bayanin shin za a iya yin salati ga wani wanda ba annabi ba. An gane da kyau? Kuma ya gabatar da wannan hadisin da muka ambata na Ibn Abi Awfa ne. Shi yasa Ibn Hajar a Fathul Bari ya ce wannan yana nuna cewa al-Imam Bukhari ya tafi akan halaccin haka, cewa za a iya yi. Shi yasa ma ya fara gabatar da shi wannan hadisi, ya fara gabatar da shi. Ka fahimci karatun? Amma ala wajhil khusus to wannan shine bid'a. Mas'alar tana da dan faɗi sosai, amma dai a takeice tunda babin fatawa ne ba babin karatu ba, sai mu takaita haka. Na'am. Wa alaikum salam. Ai kamar na yi magana ma akai a cikin karatu ko? Mun yi magana ma akai a cikin karatu. Na'am. Yana magana ayatu suratul zumar cewa wasiqal ladina kafaru game da ƴan wuta sai aka ce futihat abwabu, amma game da ƴan aljanna wasiqal ladina taqaw sai aka ce wa futihat abwabu. Aka kawo me? Wawu. An gane da kyau? Can amma ba a kawo ita wawun din ba, nan kuma sai aka yi me? Sai aka kawo. A can ma akwai shadda a kira'o'i. Can ma futtihat haka Nafi' ibn Amir, Abu Amrin al-Basri, Ibn Kathir, Abu Ja'far, Yaqub al-Hadrami, haka suka karanta gaba ɗaya futtihat din game da ƴan wuta, haka wa futtihat game da ƴan aljanna. To me ya bayi zuwa ga haka? Wasu ka ce wannan wa futihat abwabuha game da su ‘yan aljanna, ita wannan wawun ɗin suka ce wawu thamaniya ce. An kawo wawun ɗin domin tana nuni game da ƙofofin cewa takwas ne. Kuma ya tabbata a fi Sahih Muslim cewa idan mutum ya gama alwala, hadithu Umar bin Khattab ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulillah, illa futihat lahu abwabul janna ath-thamaniya, face sai an buɗe masa kofofin aljanna guda takwas. An gane? To suka ce saboda ita aljanna kofofinta takwas ne, to da haka sai aka kawo wannan wawun din domin nuna takwas din, tunda magana kofofin aljanna akai, wa futihat abwabu, to saboda haka wawu thamaniya ce. To can kuma game da wuta ba a kawo wawun din ba, saboda ita wuta ai kofofinta guda bakwai ne, laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum, ita kofofinta bakwai. Suka ce dan haka wannan wawu thamaniya ce. Kuma zaka ga a wasu wurare idan aka kawo kidayar abu sai ka ga in an zo kan na takwas sai ka ga an yi mai an kawo ta. Ɗauki misalin atta'ibuna al'abiduna, lissafa mana. Atta'ibuna al'abiduna hamiduna sa'ihuna raki'una sajiduna amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah wa bashiril mu'minin. Guda nawa ne? Wal hafizuna li hududillah. Kaga guda tara ne ko takwas? Guda tara. Yawwa nahuna, yawwa. Yawwa nahuna, kaga ita ce nawa? Ta takwas. An kawo wawun ko ba kawo ba? An kawo wawun. To saboda kawo wawun din da aka a ta takwas, to ta taran ma sai aka maimaita wawun din. Al'amirun bil ma'ruf, kaga wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. An gane da kyau? To haka idan muka ɗauki suratul kahfi nan ma, Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbun, sai aka ce me? Eh, na'am, kaga wa thaminuhum, wajen batun athamin din sai aka kawo me? Wawu. Amma da aka ce sayaquluna thalathatun, ba ce wa rabi'uhum ba, sai aka ce sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Sai aka kuma aka ce me? Sai aka ce khamsatun sadisu, ba ce wa khamsatun ba, ba ce kuma wa sadisuhum ba. Amma wajen athamin ba na takwas sai aka yi me? Sai aka kawo wawu, sai aka ce wa thaminu. To da haka suke cewa wannan wawu thamaniya ce. An gane da kyau? Wasu abin da suka faɗa kenan. To in muka ɗauko kuma asa rabbuhu fa in kunna na maku lissafo muslimatin wa abkara, in ji gara da a tsanga suka ce wa abkara kun sa ko? Kaga nan ma wa abkara na takwas ne ko na tara? Na takwas sai aka kawo me? Wawu, suka ce wawu thamaniya ce. To da haka a nan sai aka ce wa futtihat abwabu. To amma kuma zance yana da rauni, duk da kun ji daɗi. Yana da rauni. An gane da kyau? Yana da rauni. Na'am. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Malam, tambayar da nake da shi shine kuma a karatun fiqh mutum yana karatu, wani lokacin za a samu a ce an yi magana guda biyu, wannan malamin ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Na'am. Na'am.
Ko a hadisi a samu sai mutum ya karanto wani hadisi sai ya yi gaba kuma sai ya ci karo da wani hadisi wanda ya fito wannan hadisi. Mala, yaya mutum zai iya gane kai tsaye hadisin da yake shi ne mafifici wanda za a aiki da shi?
Shine sai ya sami malami ai. Sai ya abin da Annabi Musa yi, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Sai ya nemi malami wanda ya san abin sai ya masa bayanin yanda abubuwan suke. Shi wannan cin karan daga wurinsa ne ai. Hadisai na manzo Allah in sun tabbata ai babu cin karo. Babu cin karo. Saboda haka ko dai ya zanto ɗaya bai inganta ba. Yawwa, ko kuma ya zanto duk sun inganta. To saboda haka wannan at-ta'arud din daga wurinka ne ba daga hadisin ba ne. Wannan shi ne. Na'am. A yin ramzi a wannan bai halatta. Dole sai dai ka fito da shi. Ka fito da shi kai tsaye. Amma yin ramzi maimakon sallallahu sai ka kawo sadun lamun, sai kuma ka kawo ainun, sai kuma ka kawo mimun a ƙarshe kamar sal'am. To wannan ba daidai ba ne. Al-Imam Shafi'i ya yi magana kan wannan. Dole sai dai ka ce alaihi salatu wassalam ko sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran malamai. Kuskure ne wannan. Na'am. Wa alaikum salam. Ba na ji yau ba speaker ne?
Ya ɗan ɗaga murya, ba a jin.
Tahqiqi muke ƙara nema game
Ya kake mana rawar magana ne? Ba ma ji.
Ba a jin ka.
Na'am, tahqiqi nake ƙara nema.
To ni muhakkiki ne?
Na'am.
Ni muhakkiki ne? Sai
Na'am, shek, ina neman tahqiqi, ƙarin tahqiqi game da matsala ta saba ma wani asali daga cikin usul na Ahlus sunna.
Na'am.
Kasancewar na ga akwai malaman da ake magana cewa jumhur suna bid'antar da mutum idan ya saba ma asali guda daga cikin usul na Ahlus sunna. Kuma sai na ga wata magana cewa akwai malaman da suke rabewa tsakanin usul ɗin, cewa akwai al'izam, sannan kuma akwai waɗanda suke alkhafiyya, wanda suna rabe wato bid'antar da wanda ya saba ma waɗannan manyan usul ɗin.
Wato dai alamun kai ba salafi ne.
Da kuma wanda ya saba ma asalin da ba haka ba.
Na'am.
Sai zan suna lakin bid'a ga wancan, wani kuma suna taqayyidin ta. To shine shek, saboda ana lokacin da masu da'awa da yawa suna azarbaɓi wurin bid'antar da mutane. Nake ƙara neman tahqiqi game da wannan da su kansu shurut din Tabdi'i na wani.
Na'am. To ai shi karatunmu na al-hujja fi bayan al-mahajja duk yana daga cikin abin da yake karantarwa kenan, wanda kuma za mu zo a kai insha Allah, sai mu yi bayani mai faɗi a kai. Littafin duk ya ƙunshi wannan masail aqdiyya, masail manhajiyya, duk ya kusa. Za mu zo kai insha Allah. Kana magana game da 'yan taratsi, 'yan zafi, gulatu tabdi', jama'atul jarh wa tajrih, jama'atu sallim taslam kenan, jama'atu sallim taslam. Ka gane mai ake nufi da jama'atu sallim taslam? Ma'ana idan suka ce wani dan bid'a ne, to kai ma ka yadda sai ka kuɓuta. In ka ki kuma, to sai a riskar da kai. Shine jama'atu sallim taslam. To idan aka sami mutum ya saba wani asal min usuli ahli sunna wal jama'a, sai ya zama ya riƙe shi a matsayin manhaji. An gane da kyau? Ya riƙe shi a matsayin manhaji. To wannan kai tsaye aka riskar da shi ga yan bid'a. An gane? Amma idan aka samu mutum ya saba wani asal min usuli ahli sunna wal jama'a bisa kuskure, amma ragowar usul ɗinsa usul ne na ahli sunna wal jama'a, zamiya ce ya samu, to a nan ba a bid'antar da shi, sai dai a bayyana fuskar kuskura. An gane? Sannan idan aka samu mutum ya saba wani asal min usuli ahli sunna wal jama'a saboda wasu dalilai da ya dogara ya kalla, yake ganin cewa sun ba shi dama kan kaza, to shi ma a nan ba a bid'antar da shi, sai dai a kore shubuhat din, a bayyana kuskuren abin da ya tafi a kai. To a nan idan ya toge ya karɓi kuskuren, ya ce idid da haka yana kai, ya riƙe shi manhaji, to a nan sai a bid'antar da shi. An gane da kyau? Wanda akwai misalai irin wannan da yawa. Akwai misalai irin wannan da yawa. Ko kuma don haka ya zamana akwai usulul aqida, akwai furu'ul aqida, akwai masailul aqida. Yanzu mu ɗauki ganin Allah. Ganin Allah ga masu imani a ranar alƙiyama, wannan asal ne min usul Ahlus sunna wal jama'a, ko ba haka ba? Asal. Wanda suka saba yan bid'a ne, su ne al-mu'tazila, al-jahmiyya, wa man shaya'ahum wa ma shahum. To yanzu sai muka sami Mujahid ibn Jabr, kamar yadda yake a Jami'ul Bayan na At-Tabari bi isnadin sahih, ya ce faɗin Allah wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Kaga wannan aya tana daga cikin ayoyin da Ahlus sunna suke kafa hujja da su wajen tabbatar da me ganin Allah da masu imani za su yi a ranar alkiyama. Sai ya ce ai nadira muntazira, ma'ana suna jira. An-nazaru sai ya fassara shi da al-intizar, bai fassara shi da ar-ru'ya ba. Masu yin wannan fassara suwa suke yin fassara haka? Sune al-mu'tazila da al-jahmiyya. To amma an riskar da Mujahid bin Jabr cikin yan bid'a, cikin al-mu'tazila, cikin al-jahmiyya? A'a, ba a riskar da shi ba, saboda yana kan al-asal, shine yana kan cewa lalle mu'mini za su ga Allah. Amma wajen far shine yayi tarayya da me, da al-mu'tazila da al-jahmiyya wajen tawili da su suke wa aya. Su suna tawili dan me? Don kore ganin Allah.
Shi kuma yana tawili dan kore ganin Allah? A'a, ba dan kore ganin Allah ba, dan nuni akan cewa an-nazaru din ya'ti bi ma'anar lintizar, yakan zo da ma'anar lintizar. Amma tare da haka malamai sai suka yi watsi da maganar sa kuma ba su bid'antar da shi ba. Shi yasa Ibnu Abdul Bar an-Namari a at-Tamhid lima fil Muwatta'i min al-Ma'ani wal Asanid ya ce zantuka guda biyu na Mujahid ibn Jabr malamai sun yi watsi da su. Shine zancensa cewa nadira muntazira, za su jira ba wai za su gani ba, da kuma zancensa cewa wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, cewa Allah zai zaunar da manzan Allah tare da shi akan gadan al'arshi, shi da ake nufi da maqaman mahmuda. Yace wannan ma malamai ba su karɓa, duk da ita wannan mas'ala ce mai zaman kanta, za mu zo karatu a cikin ta a nan insha Allah cikin al-Hujja fi Bayan al-Mahajja. To kaga malamai ba su yi mai ba, ba su bi an tadda da shi ba, sai suka rushe maganar tasa. To haka akwai bambanci sabawa kan asal da far. Yanzu kamar Shuraih, ɗaya daga cikin manyan malaman suna ne, alqadi, faɗin Allah bal ajibta wa yaskharun, ai kaga muna da qira'a ta Hamza da Al-Kisa'i, bal ajibtu wa yaskharun, haka ne ko? Bal ajibtu. To in muka ɗauki qira'a bal ajibtu sai ya zanto wa yake magana kenan? Allah da kansa. Ka kenan Allah ya tabbatar da kansa sifatul mai sifatul ajabi. To sai Shuraih ya kore wannan qira'a, ya kore ta, amma malamai ba su bi an tadda shi ba. Saboda me? Saboda far ne, reshe ne, ba asal ba. Asal yana kansa shine tabbatar da sifofin Allah ga Allah ne. Dukkan wata sifa da Allah ya siffanta kansa da ita ko manzo Allah ya siffanta Allah da ita ta hanya ingantacce, ya tabbatar, bai kore ba. Amma far reshe ne, tunda sifatul ajab ai kaga reshe ne, ba dukkanin sifofin ne. Kaga malamai ba su bi an da shi ba, saboda far ya sabawa ba asal ba. An gane da kyau? Misali yanzu kaman Ibn Khuzaima a Kitabut Tauhid, kaga yayi tawilin hadisus sura, za mu zo kan karatun ana. Kuma da dama daga cikin malamai yan baya ma sun bi har sa Sheikhul Albani. Kaga tawili yayi, amma kaga a babin sifofin Allah kaga yana kai asal din, amma wani reshe ne. Kaga da haka malamai sai suka bayyana kuskuren, ba su bi an da shi, wanda suke ganin cewa kuskuren yayi, wanda Az-Zahabi ma ya kawo maganar a Siyaru A'lamin Nubala, ya bayyana haka. An gane da kyau? To ga shi dai abubuwa irin wannan misalai da dama suna nan. Ka fahimta da kyau? To wannan dole sai an kula da wannan din. Shi yasa za ka ga su wannan mutanen shirzuma din, za ka ga kullun cikin tanakul suke, tubka da warwara, saboda abin da suka ɗauko na ƙa'idodin tabadi'i din ba za su tafi ba. Shi yasa kullun cikin tubka da warwara suke. Shi yasa suke alkailu bil mikyalain wal waznu bil mizanain, sai su rinka awu da ma'auni biyu. Wana yayi kaza an bid'antar da shi, amma an samu wani shehi kuma ya irin wannan, shi kuma an ce salafi ne, yana nan. In an ce saboda mai a shi ai malamai ba su ce komi akai ba, to shi waɗannan malamai ne suka faɗa a kansa, ku ne da yan zafin kai, ko kuma wani malami ya faɗa kun masa takalinci, kun mara masa baya. To da haka mas'ala tana da ɗan faɗi sosai. An gane da kyau? To wannan shine, wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam. Sai ka zama na ƙarshe, lokaci ya ɗan ja. Na'am. Na'am. To wani abu zaka nema na duniya wanda ba za ka samu sunan Allah da ya dace da shi ba? Akwai shi? Ba shi ne. Tunda Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ai babu wani abu da zaka nema. Kwarai ko, yanzu sunan Allah al-Wahhab, mai yawan bayarwa, cikin abubuwa nawa zaka sa shi?
Duk wani abu da kake nema zaka sa sunan Al-Wahhab a cikin sa. Ya kake nema? Zaka ce Allah ka bani ya'ya li annaka antal wahhab. Shi yasa ma ba da kyautar 'ya'yan Allah ya kira shi da mai alhiba. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha. An gane da kyau? Haka da sauran abubuwa. Fa habli min ladunka waliya. Na'am. To wannan shine. Saboda abin ya dace, wannan zai taimaka maka wajen halarta sunan Allah din. Halarta sunan Allah kuma zai baka ji girman Allah din subhanahu wataala. To wannan sai bayu ka nutsu, hankalinka ya taruri ɗaya, ya zanto zuciyarka ta tattaru ga Allah, wannan sai ya zama sababi wajen amsuwar wato ainihin addu'ar taka. Bacin nisantar haramun kuma da kuma kula da lokaci da yanayi. Na'am. Na'am. A to bismillah bana tafadhal. Ai a wannan furfura ai sai ta alfarma furfura.
Sa suna Baraka.
Eh?
Suna da ake sawa Baraka.
Yana magana kan cewa suna da ake sawa Baraka, eh duk neman albarkar ne. Yayi ya ba yayi ai neman albarka ne. Kaman Maimun ne ai. Kaga Maimun shi ma menene? Ai ana sa suna. Kaga ai ismul maf'ul ne daga al-yumn ne. Me al-yumn? Shine albarka din ai. Sai a ce Maimun. Ana neman min babi tabarruk.
To rashin larabci da makwabtar suna rubuta Barakat.
Eh?
Ko sun ce Barakat an ba a rubuta.
A barakat ai zai zama jam'i kenan. Ga can mun cewa wa barakatuhu alaikum barakatin.
Eh.
Na'am?
Nace yadda ake yi yawanci a ba a wannan.
Eh. To ina gani sai malaman tajawidi irin su malam takai. Yanda ake furtawa din.
Barakat kawai suke cewa.
Barakat. Wannan kuma kuskure ne. Kuskure, na fahimci abin. Barakat suke cewa kuskure ne. Sai dai a ce baraka ko a ce barakat. Amma barakat wannan kuskure ba dare ba ne.
Za a iya cewa Baraka kawai.
Za a iya cewa baraka ko barakat. Insha Allah. Ko mubarak. A matsayin nema, fata kenan, Allah ya sanya albarka. Ba a matsayin ba da labari ba. Fulanin mubarak, ma'ana kana neman Allah ya sanya masa albarka, ko kuma yayi wani abu wanda ya dace na alkhairi sai ka ce fulanin mubarak, ma'ana Allah ya sanya masa albarka, shi yasa ya dace da yin kaza. An gane da kyau? To shikenan. Na'am, shikenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Masha Allah.